Da wasu kalmomi waɗanda suke na guluwi ba. Mu fahimci wannan da kyau. Kalmomi na guluwi su ne kalmomin da za ka ɗauki matsayin annabi ka ba shi matsayin Allah, ka wuce gona da iri. Annabi annabin Allah ne, manzon Allah, amma shi ba Allah ba ne ba. Idan ka ba shi matsayin Allah, to a wannan lokaci ka yi guluwi, wannan waƙar haramun ne sunanta. Sannan kuma akan hukunta mutum da hukunci na ridda har sai lokacin da ya tuba. Ana buƙatar al'ummar musulmi su kula da wannan. Sannan akwai wasu waƙoƙi waɗanda galibi mutane ba sa sanin ma'anansu, irin waƙoƙin Indiya. Kai ba Indiya ba, kana nan ɗan baki a hayi, ka zo an yi waƙa Indiya ka kama, fi sabilillahi, baka san me ka faɗa ba, baka san me suka faɗa ba, sun zagi Allah ne, kai dai ka maimaita. Kai suke zagi bakin fata, kai dai ka maimaita. Watakila waƙar da take yi tana cewa ba za ta aure baki ba, kuma kai kana nan ka sa kana yi. So yana da kyau al'ummar musulmi mu kula da wannan. Waƙa ba haka kawai dan kowane mutum kawai ya shata ramol ɗin shi ya zo ya zauna a piano kawai ya kama waƙa ya ce wai ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko yabon ne sai an duba ta, sai an duba, an tace kalmomin, an tabbatar da ba su shafi aqida ba, ba su wuce gona da iri ba, to sai a ba da dama a faɗe shi. Sannan babu kiɗa, babu kiɗa, domin sahabban nan guda uku da ake hujja da su cewa suna waƙa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya mutu ya bar gadon ganga ko bandiri. Ba wanda ya mutu cikin kayan gadonsa aka samu ganga. Ba su da kayan kiɗa. Da haka dukkanin kayan kiɗa kaya ne na shaidan, kuma shaidanu ke bi. Suna daga cikin ash-shu'ara wadda yattabi'uhumul ghawun. Allah ya tsare mu. Saboda haka kada wani ya fake da wannan ya ce to ayyul ladina amanu wa amilu salihati wa dhakaru Allah kathiran wa intasaru. Wadancan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam komai da mizanin sa suke yi. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mizanin, shi yake tace musu abin da yake daidai da wanda yake ba daidai ba, don kada su fada a cikinsa. So waɗannan da suke waƙa na yanzu, su kuma wake tace musu? Wake tace musu? Hukumar da gwamnati za ta kafa tana iya sa ma arne ya zama shi shugaban hukumar. Shi zai tace fina-finan, shi zai tace waƙoƙin. Shi ma bai sani ba, ballantana ya san inda kuskuren take. Shi kansa ma kuskure ne a zamansa. Saboda haka ya kamata al'ummar musulmi mu